Dan Kala Kato ya ce ba jifa saboda ba a ganin shedan. Tunda ba a ganin shi, za ka wa ake jifa? Dan bai ba za a tare a kashe shi ba, a sa masa iba a yi wa ya kaji mahaukaci. Shi kansa a sunna ce ake ramyul jimar, jamra ake cewa, ba ramyul shedan ba. Mutane suke fassara da cewa jifan shedan. To shi ya zaci a sunnan ma cewa ake jifan shedan. Annabi yana cewa inna ma shuri'a ramyul jimar li iqamati dhikrillah. An shar'anta shi ne dan a tsayar da ambatan Allah, dan a tsayar da ambatan Allah, kamar sa'ayi. Sa'ayi da ake yi asali ba daga sa'ayin da abin nan ta yi ba Hajar, daga nan aka shar'anta sa'ayi. Me kake zuwa ka gano in ka hau can dutsen? In ka hau me kake ganowa? Kawai dan ka raya ambatan Allah. A wajen dawafi akwai ram da ake yi, dan sassarfa da ake a dawafin kudumi, shi ma wannan duk zai iqamati zikrillah. Ana tuna wani abu da ya faru na ambatan Allah a gurin. Shi yasa duka aikin hajji yake cike da ambatan Allah. Tun daga farkonsa za ka fara talbiya, duk ko ina za ka ji an ce wazkurullah, wazkurullah, wazkurullah kama hadakum in kuntum min qablihi min ad-dallin, thumma afidu min haythu afada an-nas wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim, wa idha afadtum min Arafat fa idha qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda. Sannan aka ce wazkurullah fi ayyamin ma'dudat wa adhin fi an-nas bil Hajj يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافعهم ويذكروا اسم الله. Haka in kai ta tafiya za ka yi ta ga ayoyin ambatan Allah, ambatan Allah. To shi ma jifan saboda wannan ne, ba wai shaidan da yake tsaye ana jifan shi ba, mahaukaci ba inda sunna ta zo da wannan. Jahilai su suke cewa jifan shaidan, amma an ka je ma ramiyul jamarat ake jefa yan tsakukuwa, jamarat suna yan tsakukuwa. Allah sai, Allah sai. Wato da matsala haka kawai wasu jahilai su saro muku aiki da ba gaira ba dalili. Yanzu ba dan wannan jahilcin ba, ba sai tuni mun yi nisa ba. Amma shirme, shirman banza, saboda mahaukata, akwai mahaukata suna nan kewaye da su, su abin birge su yake. Allah ya sauke.